Shawwal? Ba 30 ga watan Ramadana ba? To kan ma darasin namu kenan, sai ka biyo a hankali, a ƙarshen darasin za ka ba da kanka amsa. Yau 30 ne ga watan Ramadana ko kuma 1 ne ga watan Shawwal? Muna godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan guri saboda wata munasaba ta musamman, kuma wannan munasaban ita ce wato ibada da yake biyo baya na kammala azumin watan Ramadana, wato na sallan Idi kenan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon faɗan daidai da kuma ƙoƙarin yin aiki da abin da muka faɗa na daidai. Abu na farko, ya uwa musulmi, kamar yadda muka sani, shi azumi da sallan Idi dukansu ibadoji ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan kuma ya buƙace mu mu bayi mu yi su a yanda yake so, ba yanda mu muke so ba. An fahimta? Waɗannan kuma wato ibadoji na azumi da kuma sallan Idi ba su kaɗai ba ne ibadojin da aka saukar wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Akwai sauran ibadoji da yawa waɗanda suke na daban, kamar zakka, kamar kyautata wa iyaye, kamar ba da sadaka, aikin haji, duka waɗannan ibadoji ne. To malaman musulunci sun bambance waɗannan ibadoji, suka ce nau'uka biyu ne, nau'uka biyu na ibadoji. Suka ce akwai nau'i na farko, shine wato ainihin al'ibadatul jami'iyya ko al'ibadatul jama'iyya, ibadoji waɗanda suke ana buƙatar a yi su a dunkule ne, al'ummar musulmi ake buƙata lokaci ɗaya su dunkula a lokaci ɗaya su gabatar da su. Waɗannan su ne al'ibadatul jama'iyya. Misali shine sallan Idi ko azumin watan Ramadana. Sallan Idi ibada ne da ake buƙata a dunkule guri guda, mutane gaba ɗaya su haɗu su yi shi. Sannan haka wa azumin watan Ramadana shi ma ibada ne da ake buƙata a dunkule lokaci guda mutane su ɗauke shi su ci gaba da kuma gudanar da shi a tare, ba kowa ya ɗauki nashi ba. Akwai kuma al'ibadatul fardiyya, akwai ibadoji kuma waɗanda na ɗaiɗaikun mutane ne. Misali kamar ƙiyamun laili, wannan ana buƙata kai kaɗanka ne ka je ka tsaya a cikin gidanka ka yi, ko ka zo masallaci ka yi kai kaɗanka. Kamar misali aikin fitar da zakka, kai kaɗanka ne za ka fitar idan dukiyanka ya kai nisabi na ka fitar da zakka, da sauran ibadoji dai waɗanda mutum shi kaɗai ake buƙata ya yi. To waɗannan su ne nau'ukan ibadoji guda biyu da malamai suka yi bayani a kansu. An fahimta? To ibadojin nan malamai suka ce akwai dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya raba su nau'uka biyu. Ɗaya ya zamo al'ibadatul jama'iyya ne, wato ana so a dunkulu a yi ne. Ɗaya kuma ya zama al'ibadatul fardiyya, kowa zai je abinsa shi kaɗai ne. To me hikimomin al'ibadatul jama'iyya? Hikimominsu su ne kamar haka. Na farko, alwahdatu wal musawat, shine dunkulewa guri guda. Al'ummar musulmi ya zama an hange su a dunkule guri guda, sun samu haɗin kai, sannan kuma da daidaito tsakanin mai kuɗi da talaka, baƙi da fari, mai mulki da wanda ake mulkansa. To yana daga cikin hikiman dukkan wani ibada da kaga ana haɗuwa ne gungun mutane a gabatar da shi. Na daga cikin hikiman da Allah ya sa ake yin haka ɗin, saboda kowa ya ji cewa shi bawa ne, da talaka da mai kuɗi da mai mulki da wanda ake mulka, da baki da fari, da mai jin daɗi da wanda bai jin daɗi, kowa yana azumi. Sannan haka ibada na Idi ma kowa yana yi. To wannan yana nuna mana cewa lallai dukan mu bayi ne. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana so a cikin wannan yanayi na ibada kar wani ya ji cewa ya fi ƙarfin wani ko wani ya fi wani juwuwa a gurin Allah. Allah yana so ne ya nuna wa kowa cewa kowa daidai yake da kowa. An fahimci wannan? Abu na biyu Izharul izza, shine nuna izza na addinin Musulunci. Duk ibadan da kaga ana so a taru gungu guda a yi ne a cikin jama'a, to addinin Musulunci ya shar'anta wannan ibada ne saboda a nuna wa sauran al'umma na duniya cewa addinin Musulunci addini ne wanda yana da population, sannan yana da izza, sannan kuma yana da wato ainihin tagomashi da karsashi. Ina fata mun fahimta. Akwai ibadan da a haɗu a yi shi guri guda, a taru, ba a rarrabu ba, wato a ga wato ainihin wasu mutane ne suke aksaru jama'a, suke da yawan al'umma, da yawan magoya baya. To addinin Musulunci yana son wannan. Shi yasa aikin haji ake yi a tare. Yau in ka dubi arnan yammacin duniya, ba abin da yake daga musu hankali kamar irin wannan ibada da ake na aikin haji, su ga duk duniya an haɗu guri guda a lokaci guda a gudanar da wannan aikin. To wannan yana ɗaga musu hankali. To haka ibada na azumi ma haka ake so a dunkuli guri guda a yi shi a tare. Wannan yana nuna cewa lallai al'umman musulmi suna da wato ainihin wannan izza ɗin na musamman. An fahimta? Sannan abu na uku shine taqwiyatur rawabit, shine wato ƙara ƙarfafa danƙon zumunta da alaƙa da yake tsakankanin al'ummar musulmi. Wancan ya taso daga can ya zo an haɗu da shi, wancan ma ya taso daga can an haɗu, wato ya zama an ƙara danƙon zumunta. Ina fata mun fahimta. Wannan na daga cikin hikima na waɗannan al'ibadatul jama'iyya ɗin, ibadojin da ake haɗuwa gungun mutane lokaci guda a yi, to yana ƙara danƙo na zumunta. Ina fata mun gane. Waɗannan malamai suka ce su ne hikimomi guda uku da wato ainihin ya sa Allah madaukakin sarki ya shar'anta waɗannan ibadoji da ake yi. To su kuma al'ibadatul fardiyya, su ma suna da hikimomin da Allah madaukakin sarki ya sa a dinga yin su, wato ibadojin da muke a ɗaiɗaikunmu. Na ko shine tahzibun nafs, shine wato tarbiyyantar da rai. Duk lokacin da mutum ya kulle kansa a ɗaki ko a gida yana sallolin dare shi kaɗai, wannan yana tarbiyyantar da zuciyarsa ne akan yin da'a wa Allah madaukakin sarki, saboda zuciyar ta yi ƙarfi. Ina fata mun fahimta. Sannan abu na biyu shine muharabatu wasa'ilin riya. Ibadojin da muke a ɗaiɗaikunmu, wato kamar muna yaƙan dukkan hanyoyi da suke sadar da mu zuwa ga aikata riya ne. Idan ka ɓuya kai aikin a cikin gidanka ko kai aikin kai kaɗai, to wannan yakan taimake ka gurin kar ka yi riya, sama da cewa in fitowa cikin mutane za ka yi. To kila wani lokaci saboda ganin idon wani ko ganin idon su wane ya sa ka ɓata aiki, riya ta shiga ciki. Fata mun fahimta. Waɗannan su ne hikimomi da suke da alaƙa da waɗannan nau'uka na ibada guda biyu. To ibada na azumi da kuma ibada na sallan idi, su suna ƙarƙashin al'ibadatul fardiyya ne ko al'ibadatul jama'iyya? Su suna ƙarƙashin al'ibadatul jama'iyya ne. Ibada ne wanda ake buƙata a yi su a wato dunkule cikin al'umma, cikin jama'a. Ina fata mun fahimta. Na'am. Abu na biyu, ɗaukan azumi da kuma shan ruwa, ko kuma mu ce azumi na watan Ramadana da kuma lokacin sallan idi, shine in an sha ruwa kenan an kammala azumi. An fahimta? Yaya ake ɗaukan azumi? Malami ko wani wanda zai tattauna akan ɗaukan azumi ya zama ya ƙetare wasu hadisai waɗanda su ne jigo a wannan fanni guda huɗu. Hadisan da yawanci suke magana akan ɗaukan azumi da kuma ajiye azumi, hadisai ne yawancinsu wato ainihin guda huɗu. Yana wahala malami ya wato ainihin nesanta kanshi daga amon waɗannan hadisai da ya so ya tattauna akan ɗaukan azumi da kuma ajiye shi. Waɗannan hadisai guda huɗu, guda uku suna magana ne akan wato ganin wata da kuma ɗaukan azumi. Shi kuma hadisi guda ɗaya yana magana ne akan muhimmanci na idan za a yi aikin ko idan za a yi ibadan, a yi shi a cikin jama'a, wato ya ɗauki ma'ana na al'ibadatul jama'iyya. Ina fata mun fahimta. Hadisan nan su ne kamar haka. Hadisi na farko game da ɗaukan azumi da kuma ajiye shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, Wanda Abu Hurairah ya rawaito shi, Abdurrahman ibn Sakhar, Allah ya kara masa yarda. Wannan hadisi kuma hadisi ne wanda muttafaqun alaihi ne. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin, sannan kuma Imam Muslim ya fitar da hadisin. Wannan abun baya yi fa. An fahimta? A cikin Sahihul Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a hadisi mai lamba na 1909 daidai. Sannan Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi a hadisi mai lamba na 1081. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaikum fa akmilul iddata 30." Manzo Allah sallama yake cewa ku yi azumi li ru'yatihi, saboda ganin jinjirin wata na Ramadana. Wasu kuma suna cewa lamu ta'qib, wato lamun wanda yake nuna faruwan wani abu yake jawo wani abu ya faru. Ganin wata yake jawo kuma a ɗauki azumi. Don haka sai manzo ya ce ku ɗauki azumi idan kuka ga wata, wa aftiru li ru'yatihi, sannan kuma ku sha ruwa idan kuka ga wata. Ina fata mun fahimta. Sai manzo Allah ya ce: "Fa in ghumma alaikum fa akmilu al'iddata 30." Idan watan nan ya bata muku lokacin ɗauka, a lokacin gamawa, kammalawa afwan, in ya bata muku, fa akmilu al'iddata 30, to ku cika kirgen ku ya cika 30. Ina fata mun fahimta. Wannan hadisin, jama'a, mu dinga tafiya muna sauraron karatun nan cikin fahimta. Wannan hadisin yana magana ne kawai akan ar-ru'ya, ganin wata. Dan haka wanda yake nuna mana ana ɗaukan azumi ne in aka ga wata, sannan kuma ana ajiye shi ne in aka ga wata. Mun fahimci wannan, jama'a, da kyau? Kenan ashe yana iya yiwuwa watan nan ya fito ba a gan shi ba. An gano nan da kyau? In ba a gan shi ba sai washe garin ranar da ya fito. A gurin Allah Maɗaukakin Sarki washe garin nan shine 1 ga watan Ramadana, saboda ana yin azumin da gani ne, in an gani ne sai a ɗauka. Amma wata kan ai baya tsallake ranar da yake fitowa, sai dai wani yanayi ya bayu da ba za a iya gani ba, ko hazo ko hadiri ko wani dalili daga cikin dalilai zai iya bayuwa na za a duba ba a gani ba. Don haka ba wai watan ba ta fito ba ne, ku ne yanzu al'umma Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce ku ba ku iya gani ba. Don haka ran da kuka gani ranan shine zai zama 1 ga watan Ramadana. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Na'am. Hadisi na biyu har yanzu shi ma hadisi ne da Abdurrahman ibn Sakhar ya rawaito shi, wanda shi ma wannan hadisi ya zo a cikin wato ainihin Sahihul Bukhari a hadisi mai lamba na 1907, sannan kuma da hadisi mai lamba na 1909. Wancan hadisin da muka karanta akwai ƙarashinsa a nan. In ka duba wancan namba na hadisi mai lamba na 1909 ɗin, to a jelan hadisin can ƙarshe ya manna shi da wannan ƙarin da yanzu za mu karanta. Shi kuma Imam Muslim ya kawo hadisin wato separate ne, yana zaman kansa a hadisi mai lamba na 1080 daidai. Ina fata mun fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta bakin Abu Hurairah yake cewa: "Idza ra'aytumuhu fasumu wa idza ra'aytumuhu aftiru." Idan kuka ganshi, shiwa watan, fasumu, to ku yi azumi. Wa idza ra'aytumuhu, haka kuma idan kuka ganshi, fa aftiru, shiwa wata. Kaga wannan hadisi yana karfafan wancan. Azumi ana ɗauka ne in aka ga wata, sannan ana ajiye shi ne kuma idan aka ga wata. Ina fata mun fahimta. Na'am. Hadisi na uku da yake magana har yanzu akan ganin wata, hadisi ne wanda ya zo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan hadisi shi ma hadisi ne muttafaqun alaihi, ya zo a Sahihul Bukhari, ya zo a Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa: "La tasumu hatta tarawul hilala."
Wala tuftiru hatta tarawhu, fa in ghumma alaikum faqduru lahu. Manzo Allah sallama yake cewa la tasumu, kar wanda ya yadda a cikin ku ya ɗauki azumi, hatta tarawul hilala, har sai kun ga dan jinjirin wata na Ramadana ya kama, sai ku ɗauka. Wala tuftiru, sannan kuma kar ku sha ruwa, kar ku ajiye azumi, hatta tarawhu, har sai kun gan shi, shi dan jinjirin wata na wato ainihin Shawwal kenan. Ina fata mun gane. Sai ya ce fa in ghumma alaikum, amma idan watan nan ya buya muku, faqduru lahu, ku kaddarta wato ainihin guda ɗaya, sai ku ƙara akai, sai ya zama 30. An fahimci wannan da kyau? Shikenan, sai ku yi sallah a wato ainihin 1 ga watan Shawwal. Ina fata mun fahimta. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a hadisi mai lamba na 1906, sannan Imam Muslim ya kawo shi hadisi mai lamba na 1080 daidai shi ma. Ina fata mun fahimta. Wayannan hadisan gaba ɗaya in ka ɗauke su suna magana ne akan arru'ya, ganin wata. Wasu sun yi ta samun saɓanin fahimta, ko in ce saboda rashin bin wato ilimi yadda ya dace da kuma tuntuɓa na yaya ake fahimtar ilimi da ruwayoyi na ilimi. An yi ta tataɓurza da wasu a 'yan shekarun baya. Alhamdulillah, yanzu kama an samu sauƙin wannan. Sun yi ta amfani da waɗannan hadisin akan cewa ai hadisan suna cewa dole sai kowa ya gan da idonsa kan ya ɗauka. Ba haka hadisin suke nufi ba. Me yake nuna cewa ba haka hadisin suke nufi ba? Abinda zai nuna maka haka shine manzo Allah sallama da kanshi ya taɓa ganin wata na azumi? Zance mafi inganci, malamai da yawa sun ce manzo Allah sallama a rayuwar shi gaba ɗaya bai taɓa ganin ma watan azumi ba. Ka kiyaye bayanin. Maganganu na ilimi ana kiyaye su, ana tace su, ana rere su. In an ce manzo Allah bai taɓa gani ba, me ma'anar haka? Ma'anar haka shine manzo Allah sallama bai taɓa zama na farko da zai ɗaga kai sai ya ce ya ga watan Ramadana ba, amma ya gaggani ta hanyar a gaya masa ko a nuna masa. Wani ya gani sai ya zo ya bashi labari ya ce, "Ya Rasulallah, na ga wata." Wani ma har ya nuna wa manzo Allah sallama, ya kwatanta masa, manzo Allah sai ya ce, "Eh, ni ma na ganta." Kaga ashe ba manzo Allah ya fara gani ba, sai da aka bashi labari. Da wannan labarin da aka ba wa manzo Allah sallama yake sanarwa ya ce a ɗauki azumi. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi azumi a rayuwarsa azumumuka guda tara. An gane? Saboda an saukar da hukunci na wajabcin azumi, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan aya Allah madaukakin sarki ya saukar da ita wa manzo Allah sallama a shekara na biyu ne bayan hijira daga Makka zuwa Madina, a watan Sha'bana. Ina fata mun fahimta. Da haka a wannan shekara na biyu manzo Allah sallama ya fara yin azumi. Manzo Allah kuma ya yi wafati, ya wa zuwa ga Allah madaukakin sarki a shekara na 11 bayan hijira daga Makka zuwa Madina. Shekara na 11 manzo Allah sallama bai samu ya yi azumi ba, saboda ya Allah madaukakin sarki ya ɗauki rayuwarsa a Rabi'ul Awwal ne. Idan ka ƙirga daga Sha'aban na shekara ta biyu bayan hijira daga Makka zuwa Madina zuwa Rabi'ul Awwal na shekara ta 11 bayan hijira daga Makka zuwa Madina, za ka tarar da shekaru 9 ne. Waɗannan shekaru taran su ne manzo Allah sallama ya azumin su. An gane? To malamai suka ce cikin shekaru 9 nan manzo Allah sallama labari ake bashi, shi kuma sai ya sanar da al'umma ya ce a ɗauki azumi. Wani lokaci ma wanda sai su ba da labarin mutane ne daga ƙauye, mutanen awali ne, sai su zo su ba da labari wa manzo Allah. Manzo Allah sallama kawai sai ya yi tambaya wa mutum, shin ka yi imani da Allah madaukakin sarki shine abun bauta wanda ya cancanci a bautata masa? Mutum ya ce, "Eh, na yi imani." Ka yi imani ne annabin Allah ne? Ya ce, "Eh, na yi." Sai ya ce, "To, mun yarda da shaidanka." Manzo Allah sai ya ba da sanarwa ya ce a sa ɗauki azumi gobe. Ina fata mun fahimta. Wannan yake nuna maka masu taratsi su ce sai sun ga watan nan, to manzo Allah sallaman ma sanar da shi ake ba da sanarwa a gani. Masu taratsi su ce sarkin musulmi bai da haƙƙi ne ya sanar da ganin wata ko ya sanar da ajiye azumi, su yinga ambatansa da munanan maganganu, a'a sarkin Hausawa, a'a sarkin Sokoto, duk wannan rashin da'a ne, duk rashin da'a ne. Addinin musulunci bai taɓa tafiya sai da shugabanci. Wannan sarkin musulmin da kuke gani, Wallahi wallahi, kasancewan shi kawai a matsayin shi na sarkin musulmi, faɗa da matsaloli da rumfa da yake wa al'ummar musulmi a Najeriya ba ku sani ba ne kawai. Amma musulmi ba su ga haka ba sai ranar da aka ce babu sarkin, kawai kowa yana zaman kanshi ne. Wallahi wani walakancin Allah sai ka yi da na sanin abin da ya sa kake waɗancan maganganun da kake faɗa a kanshi. Ina fata mun fahimta. Don haka ko ka so ko kar ka so, shine jagora na al'ummar musulmi a wannan san. Sannan ta gurin shi ne za a dinga jin labarai na abubuwan da suka shafi addini ire-iren waɗannan. Ina fata mun fahimta. Na'am. Idan muka ɗauki waɗannan wato ainihin tsari ɗin, tsari ne wanda aka kwaikwayo tun daga lokacin manzan Allah sallama. Shi sarkin musulmi na jira ne a kawo masa labari, shi kuma a matsayin shi na shugaba sai ba da umarni a sanar, kamar yadda manzan Allah ma labari ake kawowa sai ya sanar. Mun fahimci wannan da kyau? To me matsalan wannan? Tunda lokacin annabi ma ana yin haka, in an yi yanzu me matsalan shi? Bai da matsala. Mun fahimci wannan da kyau? Jayyid. To in ba ku manta ba, na ce da ku hadisan nan guda huɗu ne. Yanzu mun ambato guda uku ne. Guda uku nan duka suna magana ne akan idan an gani sai a ɗauka, in an gani kuma sai a ajiye. An gano wannan da kyau? To wanne ne hadisi na huɗu? Hadisi na huɗu a wannan janibin shi ma hadisi ne wanda wato Abu Huraira ya rawaito shi. Hadisin ya zo a cikin Abu Dawuda, ya zo a cikin Tirmidhi, ya zo a Ibnu Majah, ya zo a cikin Musnadul Imami Ahmad. Hadisi ne ingantacce. Allamatul Albani ya ce hadisi ne wanda yake ingantacce, ya kawo a cikin Silsilar Hadisu Sahiha nashi, ya ce hadisi ne gangariya. Hadisi ne da ya zo daga Abdurrahman ibn Sakhar, Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: "As-sawmu yawma yasumu an-nas, wal fitru yawma yuftiru an-nas, wal adha yawma yudahhu an-nas." Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya cewa as-sawmu, shi azumi, yawma yasumu an-nas, shine ranan da mafiya yawan mutane suka ɗauke shi. Wal fitru, shan ruwa, yawma yuftiru nas, shine ranan da mafi yawa cikin al'umma suke shan ruwa. Wal adha, layya, yawma yudahhu nas, shine ranan da mafi yawan mutane suke yin lahiya. Malamai gaba ɗayansu ba a yi saɓani ba, sai suka ce wannan hadisin shi kaɗai in ka tsame shi gefe yana magana ne akan wato ibadodin ana yin su ne wato ainihin a cikin jama'a, ana so a yi su ne lokaci guda, al'ummar musulmi duk su haɗu rankatakaf ɗinsu su yi wannan ibada. Ba ana magana ne akan ɗaukan shi da ajiyewan shi ba. Ina fata mun fahimta. Ai ma'ana a nan, in ran da aka ɗauki azumi, to ranan da majorityn mutanen duniya suka ɗauki azumi a gurin Allah shine ranar ɗaya ga azumi. Ina fata mun fahimta. Ranan da majorityn mutanen duniya suka ajiye azumi, suka sha ruwa, suka yi sallar idi, to wannan ranar a gurin Allah shine ranan idi. An gano nan da kyau? Misali, yanzu sai na ga wata jiya, sai na ga wata, kaga ni a gurina na ga wata ko yau ne sallah kenan. Sai na je na ba da sanarwa ma sarkin musulmi, sai ya ce a'a, bai gamsu da shaidan da na bayar ba. Duka sauran malamai suka yi inkari, ni kuma na tabbatar cewa tsakanina da Allah na gani. Ina fata mun fahimta. To abin da wannan hadisi yake koya mini shine yanzu ni a kaina azumi ya faɗi. Azumin da aka cika 30 yau ba zan yi ba, tunda ni na gani da idona. Ina fata mun fahimta. Zan yi amfani ne da waɗancan hadisai guda uku ɗin: sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. To ni na riga na gani, dan haka azumin baya kaina. Ku kuma da za ku ɗauki azumi ku cika 30, dama ku kun gani? Ba ku gani ba. Dan haka hukuncin mu daban-daban ne. Ina fata mun fahimta. To amma sallah ba zan yi sallah jiya da zan yi sallah yau? Ba zan yi sallah ba, saboda shi sallah yana daga cikin al'ibadatul jama'iyya, ibada ne da ake a cikin jam'in mutane. Da haka dole zan dakata da sallah na, ba zan yi azumi ba, amma zan jira sai ranan da mafiya yawan al'umman duniya za su yi sallah, sai mu yi sallah tare da su. Wannan shine Allah zai karɓi sallah na a matsayin ranan shine ranan sallar idi. Ina fata mun gane. Inda zan yi sallah yau, sallah na ya karɓu? Bai karɓu ba, saboda na saba ka'ida.
Shi sallan idi din al'ibadatul jama'iyya ne. Shi yasa na fara yin shimfiɗan da wancan bayanin, saboda mu dinga tafiya ala basiratin, muna fahimtar yadda abubuwan suke. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Jayyid. In kun gane hadisan gaba ɗaya kenan, kamar yadda na faɗa, waɗancan ukun suna magana ne akan ɗauka da ajiyewa, wato gani, lokacin ɗauka da lokacin ajiyewa. Wannan hadisin shi kaɗai kuma, as-sawm yawma yasumun nas, wal fitr yawma yuftiru nas, wal adha yawma yudhahu nas, shi kuma yana magana ne akan ayi ibadan a dunkule, kar a samu rarrabuwan kai. An gane wannan da kyau? Don haka duk wanda zai yi magana akan sallan idi, cewa za a yi a ranar 1 ga watan Shawwal a yi azumi 29, ko kuma za a cika a yi 30, to yana daga cikin abin da za ka mai da hankali a kai. In ka ga wannan mai bayanin yana ƙoƙarin maka muƙarana na waɗannan abubuwa guda biyu, cewa saƙo biyu hadisan suke isarwa, yaushe ake ɗauka, yaushe ake ajiyewa ta hanyar ganin wata, sannan kuma me hadafin ibadan? Hadafin ibadan shine a yi a cikin jama'a. In ya ɗauko ma waɗannan layuka guda biyu, to shine za ka samu wato ingantaccen karatu da kuma fahimta akan wannan janibi da ake ta tattaunawa a kai. Amma in ya ɗauki kaifi ɗaya na kawai ɗauka ne da ajiyewa, ba zai taɓa yin adalci wa darasin ba. An gano nan da kyau? Don haka mu dinga tafiya da wannan hadisan, suna magana ne akan ganin watan, ɗaukan shi da ajiye shi, da kuma muhimmancin a yi ibada a dunkule lokaci guda. Mun gano nan ko? Na'am. Abu na gaba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama azumi guda nawa yayi? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi azumi guda 29, yayi azumi guda 30. Duk wanda zaka ji ya ce maka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin azumi 30 ba, ina fata mun fahimta, wannan kuskure ne. Muna masa roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, amma kuskure ne. Cikin biyu za a yi ɗaya: ko dai bincikensa ya gaza, ko kuma wani abu na son zuciya saboda biyan bukatan wata fatawarsa da ya bayar. Ina fata mun fahimta. Kowanne ne daga ciki, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta ma duk wanda ya ba da irin wannan. Lalle manzon Allah sallama yayi azumi guda 29 kuma yayi 30. Ɗazu na baku labarin cewa manzon Allah sallama yayi azumin muka na shekaru 9 ne, azumin muka guda 9 kenan. To a cikin azumin muka guda 9 na Annabi sallama yayi guda 29 tara guda bakwai, yayi 30 30 guda biyu. Ina fata mun fahimta. Wato Allah sallama an cika kirge na watanni 29 cif cif da shi, sai aka yi kuma azummuka har sai aka yi sallah na idi har sau bakwai. Amma a shekaru guda biyu kuma an samu yanayin da ba a ga wata ba, ya ɓuya ba a gan shi ba, sai aka cika 30, kuma da manzo Allah sallama aka yi wannan. Ina fata mun fahimta. To kafin mu ci gaba, dama watan musulunci kan kwana nawa ne? Watan musulunci kwanaki 29 ne. An gano nan da kyau? Idan kaga an ƙara ya zama 30, matsala aka samu. An gano wannan? In kaga yayi ƙasa da haka, nan ma matsala aka samu. Amma sanannen abu shine watan musulunci kwanaki 29 ne. Ina fata mun fahimta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi wanda yake ingantacce, wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi a hadisi mai lamba na 1913, sannan kuma Imam Muslim ya fitar da shi a hadisi mai lamba na 1080 daidai. Kaga hadisi ne muttafaqun alaihi. An gane wannan hadisi ya zo ne daga Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata rana ya ce, inna ummatan ummi, inna ummatan, ummatun ko ummatan, ummatun, ummatun ummiyatun. An fahimta? Yace lallai mu al'umma ne waɗanda muke wato ba mu shahara da ilimi ba, ba a san mu da iya rubutu da karatu ba. Ina fata mun fahimta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la naktubu wala nahtasib, ba ma iya rubutu kuma ba ma iya kidani. An gane? Wato manzo Allah sallama yana nuna irin yadda Allah madaukakin sarki shi yayi shi. Manzo Allah sallama bai iya rubutu, bai iya karatu ba.
In ka nuna mishi rubutun ma ba zai iya karanta maka ba, sannan ka bashi alƙalami ya rubuta ba zai iya rubutawa ba. Me hikima haka? Ba koma baya ba ne da kaskanci ga manzon Allah sallama. Ga duk wanda ba annabi ba, wannan koma baya ne, kaskanci ne, sunan shi jahilci. A ce baka iya karatu baka iya rubutu ba, to sunan wannan jahilci ga wanda ba annabi ba. Amma ga manzon Allah sallama ɗaukaka ne. Me hikiman? Hikiman shine Allah ya yi maganin arnan da za su iya tuhuman manzon Allah ne su ce Alqur'ani shi ya rubuta da hannunsa, to bai ma iya rubutun ba. An fahimta? Ko ya zo ya faɗi wani abu su ce wannan ko ya ƙirƙiro ne, ya shirya zance da kanshi, bai ma iya ba. Don haka sai su yi imani kawai duk abin da ya zo masa wahayinsa aka yi masa. An gane wannan? To sai Allah sallama ya ce ash-shahru fil Islami hakaza. Ba zagin ku nake ba fa, annabi ne haka ya ce ash-shahru fil Islami, ya ce wata a addinin Musulunci hakaza, hakaza wa hakaza. A wani ruwaya hakaza wa hakaza thumma hakaza. An fahimta? A wani ruwaya ko manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ash-shahru fil Islami hakaza wa hakaza thumma hakaza. Ya na ɗaya. An fahimta? Yace wata, cikan wata addinin Musulunci shine 10, 10 kenan, nan ga biyar ga biyar, sai wani goman 20 kenan, sai wani goman 30 kenan. Nan idan wata ya ɓuya kenan sai a cika 30. A wani ruwaya kuma ya ce haka za wa haka za 20, sai ya laƙe wannan, sai ya ce wa haka za, nawa kenan? Tara, 29. Ina fata mun fahimta. Wannan yake nuna maka manzon Allah sallama da kanshi ya tabbatar da cewa wata na iya yin 30, na iya yin 29. Don haka za a iya yin azumi 30, za a iya yin nawa? 29. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Na'am. Abu na gaba akan wannan shine waɗannan azumummuka wajabcinsu ko farlantuwansu yana hawa kan musulmi ne a dunkule, ba a ɗaiɗaikunsu ba. Mana Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ce faman shahida minkum shahra falyasumhu. Duk wanda ya halarci wannan wata na Ramadana to ya azumci watan gaba ɗaya. Falyasumhu, huwa anan yana komawa ne zuwa ga ashahar shi Ramadan kenan. Duk wanda ya halicci watan to dole ya azumci wannan watan gaba ɗayansa. An gane wannan? Misali, sai aka ce yau ɗin nan an ga watan Ramadana ɗazu da magariba bayan rana ta faɗi, sai aka ce an ga wata na azumin watan Ramadana, gobe za a tashi 1 ga watan Ramadana. An fahimta? Yanzu nan da muke magana, bayan sallar isha sai Allah ya rasuwa ma wani, amma ɗazu bayan magariba da ransa, kuma an ce an ga wata yana da ransa, to wannan azumi guda 30 yana kan shi. Wajibi ne akan auliya uddam nashi su biya masa waɗannan azumumuka guda 30, ya riga ya hau kan shi ko ya mutu, saboda sai da watan ta zo kafin mutuwan ta zo. Amma misali sai ya zama ya rasu ƙarfe 5, sai aka an ga wata ƙarfe 6, wannan azumin yana kan shi? Baya kan shi, saboda bai halarci watan ba. An gano nan da kyau? Shi yasa aka tashi niyya na azumin watan Ramadana jumlatan ake yi. Kana yin niyya ne na kayi niyan azumtan watan gaba ɗaya, ba wai na yau daban na gobe daban. A kana niyan azumtan watan gaba ɗaya kake yi. Ina fata fahimta. Na'am. Wannan hadisi yana, wannan abin nan aya da muka karanta yana nuna mana cewa yake duk mutumin da ya shaidi wata sai ya zamo wannan watan 29 za a yi, to dolen sai ya 29. Duk mutumin da ya shaidi watan sai ya zama 30 za a yi, dolen sai yi 30. Idan ka shaidi watan nan sai ka zo kai 29, kuma an ce ba a ga wata ba, sai ka ƙi na 30 ɗin, to wannan azumin kan yana da giɓi a cikinsa. Mun fahimci wannan saƙon da kyau ko? Yana da giɓi cikan azumin ka a karɓa. Na gaya mana azumin ka suna haɗe da juna ne, niyan ma a dunkule ake yi. Yanzu in kai 29 baka cika na 30 ba, wannan azumin naka akwai matsala a kansa. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin nan, kamar yadda muka faɗa, yayi Ramadana guda 9, kamar yadda hadisi ya tabbata daga wato ainihin Katada, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce shi ma wannan hadisin ya ji daga Abul Mulaih. Abul Mulaih ya ce ya ji daga baban shi, Baban shi ɗin nan shine wa? Shine Usama Ibnu Umair. Usama ibn Umair shine mahaifin wato ainihin wannan sahabi Abu Mulaih. Wannan hadisi kuma hadisi ne ingantacce wanda ya zo a cikin wato littafin Tirmizi, sannan Allamatul Albani ya inganta hadisin, sannan kuma Imamul Hakim An-Naisaburi ya kawo a cikin littafinsa Al-Mustadrak, yace hadisi ne wanda yake ingantacce. Hadisi ne kuma wanda yadda muka faɗa, wannan wato ainihin Usama ibn Umair ya rawaito shi. Usama yake cewa shahidan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tis'ata Ramadanat fi hayatihi. Yace manzo Allah sallama ya shaidi Ramadan guda
a cikin rayuwarsa.
Yace a cikin wayannan Ramadana guda 9 da manzo Allah sallama ya shaida ko ya yi su a rayuwarsa, sai ya ce lamma sumna ma'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 29 aksaru mimma sumna 30. Yace wallahi mun yi azumummukan nan guda 29 29 ga manzo Allah sallama sama da adadin guda 30 da muka yi da shi. Wato azumin da manzo Allah ya yi guda 29 sun fi yawa fiye da wanda ya cika aka yi 30. An gane? To tafsilin wannan shine hadisin da muka karanta a baya. Manzo Allah ya yi 30 guda biyu ne, ya yi kuma 29 tara guda bakwai. Ina fata mun fahimta. Wannan shine zai maka tafsilin wannan hadisi din. An gane wannan da kyau? Sannan Abdullahi dan Mas'ud, babban sahabi ne na manzo Allah, shi ma yayi wannan ruwaya din na cewa manzo Allah sallama ya yi wato 29 sau bakwai, ya yi kuma 30 sau biyu. An gane wannan da kyau? To a nan gurin idan ya tabbata cewa kamar yadda ake faɗa, an ce yau akwai waɗanda suka yi sallar idi a ƙasar nan. Misali, wanda ya fito fili shine akwai Malam Musa Lukuwa na Sokoto, ko akwai wani kuma shine dai muka ji labari, sai an ce akwai wani ma da yayi a Nijar. Lalle na ji labari a Nijar an ce akwai shi. Eh? Su duka ne suka yi na. To wannan abu da Malam Musa Lukuwa yayi, gaskiya wannan abu ne wanda la yuwafiqul haqqa wal haqiqa, ba daidai bane cikin addini, sannan ya saba masunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata mun fahimta. Kar ka manta da wancan ka'idan da na faɗa tun farko. Hadisan nan suna magana ne akan abubuwa guda biyu: yaushe ake ɗaukan azumi? Li ru'yatihi. Yaushe ake ajiyewa? Li ru'yatihi. Me hadafin yin sallan idi? Saboda al'umma ya zama suna da haɗin kai, ya zama an yi gaba ɗaya lokaci guda. Ina fata mun fahimta. Saboda Allah madaukakin sarki akwai manufan da ya sa wasu ibadojin ya sa su ake yin su a cikin wato ainihin jama'a, sai an taru tukun ake yi. Saboda akwai lokacin da Allah yana so ne ya nuna wa kafirai waɗanda suka ƙi yin imani da shi, suka ƙi miƙa wuya ga addininsa, cewa yana fa da magoya baya da yawa, addinin ma kuma yana da magoya baya da yawa. An gane wannan da kyau? Misali, game da tanadi na makami, Allah madaukakin sarki ya faɗa wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli, sai yace turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah yace ku yi tanadi na makamai saboda yaƙi yaƙan abokan gaban musulunci. Daidai gwargwado kowa ya yi tanadi. Idan aka yi tanadi, a dinga yin atisaye. Shi yasa kullum muke faɗa irin wannan abin da ake na hawan daushe. Ba za a yi jibi ne ko? Jibi ne za a yi hawan daushe ko? Ana yi yawanci a sallolin idi. Ka san wani ya ɗauka al'ada ne kawai, ba al'ada ba ne, musulunci ne. Wannan hawan daushen da ake musulunci ne, atisaye ne, tun lokacin manzo Allah sallama ana yi. Shi yasa jahilci ne ka hana kanka zuwa ka gani ko ka hana wasu su je su gani, jahilci ne. Har matanka in tana so ta gani, ka ɗauke ta ka kai ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ɗauki na Aisha ya kai ta kallon hawan daushe. Me hikiman? Hikiman shine saboda Al'umma su fito da abin da suka tanada na makamai su yi atisaye saboda kafirai su gani su razana. Shi yasa ana da buƙata wayannan bindigogi na buga kalabe da ake yi, duk matasan da suke da shi ranar hawan Daushe kowa ya fito da shi a bugawa. Idan aka ga wata ma aka ce yau an ga watan azumi, watan Ramadana ya kama, duk mai bindigan toka a unguwan a rikita unguwan da buge-buge. Ina fata mun fahimta, saboda kafirai su razana. Haka Allah ya faɗa, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, saboda ku tsoratar da abokan gaban Allah wanda ba Allah kuka suke ba da shi ba, har da ku da kuka yi da Allah. Ina fata mun fahimta, saboda su ga cewa lalle fa kuna da tanadi, sannan lalle kuna da yawa. An gano wannan da kyau? Yawa da kake ganin shi yana daga cikin alama na ƙarfi. Duk mutanen da suka dunkule guri guda suke da haɗin kai, to kowa yana jin tsoron su. Ka duba Banu Isra'ila, abin da ya sa Fir'auna ya rarraba kansu saboda ya san in sun dunkule guri guda, wallahi watan wata rana in suka juyo kanshi za su yi nasara a kanshi ne. Shi yasa Allah ya ba mu labari ya ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihuna abna'ahum wa yastahyu nisa'ahum. Ina fata mun fahimta. Allah madaukakin sarki ya ce lalle Fir'auna yayi girman kai, yayi fankama a bayan ƙasa. Wa ja'ala ahlaha shi'an, sai ya sanya Banu Isra'ila ya daddatse su, da a haɗe suke guri guda, sai ya ce a za mu raba state state, ku yan state kaza ne, ku yan state kaza, ku yan state kaza, ku yan local government kaza, ku yan local, saboda ya weakening ɗinku. In ya tashi yin allocation, state kaza sai ya ba su allocation da yawa, sai su zama suna ihu suna murna cewa ai Fir'auna nasu ne. State kaza kuma in yazo sai ya ba su rabin abin da ya ba ma waɗancan, sai ya zama suna cikin ɓacin rai, mu ya za a yi mana kaza? To sai ya zama wannan state ɗin da aka ba su kaɗan suna jin haushin wancan state ɗin da aka ba su da yawa. Shikenan sai ya zama ba haɗin kai. Wancan state ɗin an je an yi musu bohula, can ba a yi musu ba, sai ya zama ba haɗin kai, sai a haɗa faɗa, wato divide and rule kenan. Ka raba su sai ka yi ruling ɗinsu. To Allah maɗaukakin sarki yana sanar da mu ne cewa a cikin haɗin kai da dunkulewa guri guda, lallai akwai wani tamkini da gamdakatar da kuma cin nasara a rayuwa da kuma ranar gobe kiyama. Shi yasa Allah yake so wannan ibada na Idi mu yi shi a cikin jama'a. Wannan jama'a din muka taru muka yi, lallai abokan gaban mu kafirai za su ji cewa lallai fa waɗannan musulman akwai wani sautin da suke saurara guda ɗaya wanda in ta ce musu su yi suna yi, in ta ce musu su bari suna bari. Yanzu fi sabilillahi a nan abin da shi Malam Musa Luko ya yi, sai ya ja dandazon sai je sallan Idi, wani ma sai ya je jana shi ya je, wani ma sai ya jana. Al'ummar duniya waɗanda ba musulmai ba ya za su gan mu? Za su gan mu kanmu a rarrabe. Ina fata mun fahimta. Amma a ce yau duk Najeriya suna sallah rana ɗaya, wannan zai ƙara jefa tsoro cikin zukatan abokan gaba, su tabbatar da cewa lallai fa a dunkule muke, kuma akwai wata sauti guda ɗaya da take ba mu umarni muke karɓa. Don haka in sautin nan ta ce da mu mu yi, za mu yi. Don haka zai zama mun ƙara daraja, sannan kuma ana shakkan wannan sautin. An fahimci wannan da kyau? Hikiman kenan, hikiman kenan. Ina fata mun fahimta. Don haka gaskiya saboda Allah, wannan abin da waɗannan bayin Allah suka yi gaskiya kuskure ne cikin addini wanda bai dace da daidai ba. To yanzu abin da za mu yi magana a kai na gaba shine, yanzu wannan sallan da suka yi, me matsayinsa? Wannan sallan da suka yi a zahiri, abin da ya tabbata, wannan sallan shawarin da muke ba su kawai shine duk wanda ya je halarci wannan sallan, alhamdulillah, yana daga cikin abin da ya sa muka ce mu yi darasin nan yau, kowa ya warware wancan sallan, gobe in Allah ya kai mu ya fita filin Idi a je a sake yin sallah da shi. Ina fata mun fahimta. Shikenan ya ɗauka cewa wancan kawai kamar yayi kuskure ne, wanda dama yayi kuskure a cikin sallah, in sallan ta lalace me yake yi? I'adatu ha, sake maimaita ta. Kawai ya fita gobe ya je ya sake wannan sallah. Ina fata mun fahimta. Ko ma ba komi malam, ko ba komi, ai shiriya ce ta Muhammadiyya. Manzo Allah sallama ya gaya mana, yake ce mana da ma yuribuka ila ma la yuribuka. An fahimta? Wannan abun a ta kokonto akai, kuma mutanen nan ma sun jingina da wani dalilin da bai da ƙarfi, shi manzo Allah bai taɓa yin 30 ba, kuma yayi, ga nasi mun kawo, ingantacce ne kuma ba mai rauni ba. Ina fata mun fahimta. Sannan kuma wannan abun, wannan yana kawo rarrabuwan kan mutane ne. Sannan kai kaɗai ka ware kanka ka je ka yi da wasu tsirarun mutane. Kuma ga hadisin Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, as-sawmu yawma yasumun nas, azumi shine ranar da majority suke yi.
Don Allah, yanzu waɗanda suka yi sallah yau su ne majority a Najeriya? To wannan sabawa wannan hadisin ne ko ba sabawa ba? Yin daidai da wannan hadisin shine ka bi kawai mafiya yawan mutane ranar da suke yin azumi. Ka bi mafi yawan mutane ranar da suke yin sallah. Tsakani da Allah, a Najeriya mafi yawan mutane gobe ne za su yi sallah ko yau suka yi? To ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumi karɓaɓɓe shine ranar da majority suka ɗauka. Sallah karɓaɓɓiya ita ce ranar da mafi yawan mutane suka yi. Sai ka ɗauke shi kawai ka yi amfani da in fa gaskiya kake nema. Na'am, eh, an ce su sun gani ne. Eh, tunda sun gani shi nan an fahimta. Amma maganar da muke a nan kasan da muke tare da su, ya mutum zai ware shi kaɗai a abin nan? Ba daidai ba ne. Na'am, eh. Shikenan sai a zo abin haka hukuncin yake, abin da ake buƙata kenan. Mun fahimci wannan da kyau. Sannan wani a nan zai iya shigowa domin shubuha ya ce ai wannan hadisi yana magana ne a duniyar musulunci gaba ɗaya. Eh, yana magana ne akan duniyar musulunci. Malamai sun tattauna akan cewa duniyar nan tana da nahiyoyi kala-kala. Malamai sun ce duk ƙasashen da suke ɓangare iri ɗaya, yanayinsu yake kama, duk hukunci ɗaya ake musu. Ina fata mun fahimta. Yanzu kamar ƙasashen da bambancin da yake tsakaninmu da su bai wuce awa 1, awa 2, awa 3, awa 4 ba, duk hukuncin mu abu ɗaya ne. Duk hukuncin mu abu ɗaya ne. Wanda hukunci yake bambanta su ne wanda adadin awoyin yana jawo har kuma yini ya shiga cikin wato ainihin dare, ko dare ya shiga cikin yini. Misali, yanzu akwai ƙasashen da idan ka je, su kwata-kwata azumin da suke yi ma baya wuce awa 3. Da sun yi suhur, bayan awa 3 sai ka ji an ce rana ta faɗi, saboda suna kusa da ranan. Kawai ɗan zaga su take, suna kaman kan makaifa ne na ranan. Tana ɗan za yanzu yanzu nan za ta fito, tana zagawa sai ta faɗi. An fahimta? Su kwata-kwata ba su wuce awa 3 sun sha ruwa. Amma mu a nan muka kai awanni 13, 12, wasu 11. Don haka nahiyar mu iri ɗaya ne, don haka hukuncin mu zai tafi iri ɗaya ne. Jama'a, wuce nan da kyau. Don haka bai kamata a samu bambanci tsakaninmu ba gaskiya, saboda Allah. Su ma waɗannan ƙasashe na Nijar ɗin duka muna nahiyoyi iri ɗaya ne. Duka hukunce hukuncen mu ya kamata ya zama iri ɗaya ne. Duka ya kamata daga ƙasar Saudiya ɗin, Nijar ɗin da sauransu, duka ya kamata mu tafi akan tsari ɗaya ne. Mun fahimci wannan? To amma idan suka ba da sanarwa cewa su sun ga wata, an gane wannan? Misali, sai shugabanni suka ce su ba su yarda da ganin watan su ba, shi ke ba, musamman waɗanda suka gani, wanda suka gani ra'ayal aini, su ba su yi azumi ba, sai su bari sai washi gari, shi kenan sai a yi sallah da su. Mun gane wannan? Asalin almuhim dai ana yin sallah ne ranar da majority mutane. Shi ne doron fahimtar wannan hadisi. Duk wanda yake so kuma ya bi shari'a na manzo Allah sallama zai taƙaita kanshi akan wannan. Ina fata mun fahimta. Abu na a wannan malami, Malam Musa Lukuwa, babban malami ne a ƙasar nan, malami na sunna mai karantar da addini. Ina fata mun fahimta. Ina jan hankalinmu mu ɗalibai, lallai saboda faruwar wannan abu ba daidai ba ne mu yi ta jifan shi da munanan maganganu. Irin waɗannan kurakuran, ni irin fahimtar da nake musu shine, duk yanda malami ya cika, ya kai ya kawo, ya tumbatsa, ba ka raba shi da kurakurai a nan da can. Ka san hikimar da take cikin haka shine saboda Allah ya nuna maka cewa lallai Allah daban, halitta daban. Duk yanda halitta ya tumbatsa ya kai, to sai ka tarar kuma yana da wasu matsalolinsa. Ni abin da na ɗauka shine wannan malami, bijimin malami na sunna, Malam Ayuba Musa Lukuwa, wannan malamin ya samu zamiya ne da rauni. Abin da yake gabanmu shine mu roƙa masa Allah maɗaukakin sarki, Allah ya yafe masa. Sannan kuma muna yi masa nasiha, ba don mun kai mu yi ba, saboda shi yanzu uba ne a karantar da sunna, ba ma uba ba, kaman kaka ne a karantar da sunna. Muna girmama abubuwan da ya na hidimtawa addini da hidimtawa sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma girmama shi da muke da mutunta shi da muke ba zai hana kuma mu yi masa nasiha idan muka ga wani abin da ya ba daidai ba ko kuskure. Lallai muna jefa wannan nasiha zuwa gare shi cewa ya ji tsoron Allah, Ya mu'amalanci waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da zai tabbatar da haɗin kai, wanda wannan haɗin kan ba an samo shi ne daga maganganu na ordinary mutane ba, daga magana ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Misali kamar wannan hadisi: as-sawmu yawma yasumu an-nas, wal fitru yawma yuftiru an-nas, wal adha yawma yudhhu an-nas. Allah shi kawai malam, mu ji tsoron Allah. Wannan buƙata ne da annabi yake da shi na a haɗa masa kan al'ummarsa wuri guda. Idan za a yi wannan aiki na ibada, a yi shi a dunkule cikin jama'a. Wannan kuskure ne, a yi ƙoƙari a gyara shi. Wannan shine nasiha da muke gabatarwa. Amma kamar yadda na faɗa, lallai muna roƙon Allah madaukakin sarki, dukkan abin da wannan malami yake yi na daidai, Allah ya tabbatar masa a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Kurakuran da kuma yake, Allah madaukakin sarki ya yafe masa. Akan samu kurakurai a gurin manya-manyan malamai tun cikin magabata, har kuma duniya ta nade ba za a bar samun wannan. Ina fata mun fahimta. To yana da kyau mu kyautata gurin isar da sako na gyara da kuma ƙoƙarin ganin cewa an yi abin da ya dace. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah kuma ya yafe mana kurakuran mu. Kafin mu tashi, akwai wani abu da nake so zan yi tsokaci a kan shi cikin koda minti 1 ne tak, shine game da gobe in Allah ya kai mu za a yi sallar idi, kuma gobe nan juma'a ne. Ana ta tattaunawa, juma'a ta haɗu da idi, mutum zai yi azahar ko ba zai yi azahar ba? Sannan zai yi duka sallolin juma'an ne da sallolin idin, ko kuma an bai sassauci ya yi ɗaya kada ya yi ɗaya? Ina fata mun fahimta. To bari mu fara da hadisi, dan shine babba. Sai mun je hadisi tukun mu dawo maganganun malamai. A hadisance dai, wanda hadisi ne ingantacce, ina fata mun fahimta, wanda hadisin nan ya zo a cikin Abu Dawuda, hadisi ne kuma wanda Abdurrahman ibn Sakhar, har yanzu Abu Huraira ya rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana an samu irin wannan haduwan na Idi da Juma'a, sai ya ce: "Ayyuhan nas, qad ijtama'a fi yawmikum hadha idani, faman sha'a ajza'ahu 'anil jum'a, wa inna mujammi'una." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: mutane, qad ijtama'a fi yawmikum hadha idani, lallai idi guda biyu sun haɗu muku a yau, shine idin juma'a da kuma idi na sallar azumi. Sai manzo Allah ya ce: faman sha'a, duk wanda yake so, ajza'ahu 'anil juma'a, zan dage masa sallar juma'a, zan ba shi dama ba sai yayi juma'a ba, in yayi idi kawai shikenan juma'a ta faɗi akan shi. Wa inna mujammi'un. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce: amma mu kam za mu yi duka, za mu yi idi kuma za mu dawo mu yi juma'a. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan shine hadisi ingantacce. Don Allah, shi wannan hadisin kun ji annabi ya ce za a yi sallah a azhar? Manzo Allah sallallahu alaihi bai iya larabci ba? Bai iya larabcin da zai ce duk wanda bai yi sallar juma'a bai je azhar? Bai faɗi haka ba. Ina fata mun fahimta. Ba ayyuka na sahabbai. Abdullahi bin Zubair, Allah ya kara masa yarda, an gan shi ya yi sallah a Kufa, sallan juma'a ta haɗu da idi, sai ya yi sallan idi. Bai ma fito sallan idin da wuri ba, sai dan jinkirta sai da rana ta taso, sai ya fita aka je aka yi sallan idi. Aka yi sallan idi, cikin hudubansa sai ya ce: to idi ya haɗu da juma'a, mu dai yau ba za mu yi juma'a ba, idi kawai zan sallata, don haka mu haɗu a la'asar. An gane wannan? Sai mutane suka fara tsitsitsi, ana taunawa, ana cewa wannan abun kaza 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 da sauransu. Wasu daga cikin mutane kawai sai suka tashi, sai suka je suka samu Abdullahi dan Abbas, ina tsammanin suka tambaye suka ce: Allah shiga wata malam, ga abin da Abdullahi bin Zubair ya yi mana fa. Sai ya ce: qad asaba sunna, ya ce ya dace, ya yi daidai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An fahimta? Don Allah, idan abun nan ba sunna ba ne, sahabin annabi irin Abdullahi bin Zubair zai yi? Sannan ga Abdullahi dan Abbas ya tabbatar da abin da ya yi, ya ce ya yi daidai da sunna. Kai, Allah shiga wata mallam, ina ka samo maganar sai an yi sallah azhar? Duk da tunaninka ne, da tunaninka ne. Duk waɗanda ka bi suke wannan tattauna, duk da tunaninsu ne. Bari in gaya muku ba wani abun mamaki, kila ku ba ku sani ba. Kaga waɗannan manya-manyan malamai na mazahib din, ka ɗauki Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Ka san su gama abin da suka ce? Su fa cewa ma suka yi ba su ma yadda ma cewa ma ɗaya zai sa a ajiye ɗaya ba. Don haka a gurin Hanafiya, in ka yi sallan idi gobe, dolen ka ka dawo ka yi sallan juma'a. A gurin Malikiya, in ka yi sallan idi, dolen ka ka dawo ka yi sallan juma'a. A gurin Shafi'iya ma, in ka yi sallan idi, dole ka dawo ka yi sallan juma'a. Su suka ce ko sun rufe idon su ne, ba wani sauƙi. Don haka sun sa wannan hadisin ne suka taka shi ko suka markaɗe suka wuce. Ina fata mun fahimta. Kai ma ka taka suka markaɗe ka wuce. Ba wanda ya aiko ka ka bi Abu Hanifa, ba wanda ya aiko ka ka bi Imam Shafi'i, ba wanda ya aiko ka ka bi Imam Malik. Allah ya aiko ka ne ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan takalidanci ne ka rufe ido ka ce mu ne yan Malikiya, dan haka mu ba mu yadda da wannan saukin da hadisi ya da shi ba. Kana hauka ne, Allah shiga gafarta malam. Ana ce maka hadisi kana faɗan maganar mazhaba. Ai idan hadisi ya zo babu kuma ƙala wani, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai ba ko Sayyidina Abubakar bai isa a ce kuma ƙala Abubakar kuma ana ce ƙala Rasulullah ba. Bare wani Malikiya ko Hanafiya ko wani Shafi'iya, ka ajiye su a gefe a wannan janibin. Ina ba ta fahimta. Shi yasa yana daga cikin tarbiyya na ɗalibin ilimi, kar ka zama mai takalidanci da mazhaba, ka zama kana bin mazhaba ala basiratin. In kana Hanafiya, ranar da Hanafiya suka dace da Alkur'ani da hadisi kana tare da su. Suna yin tsallan ke in suka saba wa hadisi ka tatta su gefe kai ma. Ran da suka dawo kan daidai ka dawo ka ce ni dan Hanafiya ne. In Malikiya ne, ran da suka yi daidai ka ce ina Malikiya. Ran da suka yi kuskure ka ce na fita, ban tare da su ana. Wannan shine musulunci. Alkur'ani da hadisi su ne gaba, ba wani maganar mazhaba ba. Kaga ana takalidanci, taqlidul a'ma, takalidanci na rufe ido. Mu kawai tunda mazhaba ta ce kaza shine. To abin da mazhaba suka faɗa kenan, suka ce su ba wani nan, kawai kai sallan idi kuma ka zo kai juma'a, saboda suka ce juma'a dole ne, ba abin da yake saukar da shi. Eh, juma'a ne, amma ya annabin da ya zo da juma'an shine ya ce faman sha'a, ka ji fa hadisin fa, faman sha'a ajza'ahu anil juma'a, duk wanda ya ga dama zan dage masa juma'a, ba sai ya je yayi ba. An fahimta? Cewa ma in baka yi juma'a ba sai kai azhar, hala sun biyu dama dama ko tunda su sun dan daga ma dama na cewa dai eh zaka iya kin yin juma'a amma sai kai azhar. Amma su ma ba dama dama ba. Asalin wai sanadin da aka ce idi biyu sun haɗu, kai ɗaya kar kai ɗaya, bai hadafin ne sauƙi. Ka ce mun sauƙi ko ba sauƙi ba ne? A maka sauƙi ne, saboda ka yi sallar idi yanzu ka sake dawowa ka yi juma'a, sai aka ce an maka ka. An gane? To don Allah an ce mun sallan juma'a raka nawa ne? Sallan azhar raka nawa ne? An ce wai sauƙi da sunan sauƙi kar in yi sallar juma'a raka'a biyu, amma kuma in zo in yi huɗu. Ina saukin? A banni ko in yi biyu, ai da in dai jira in zo in yi azhar raka'a huɗu, gwanda ko in zo in yi juma'a raka'a biyu. Ba ya fi sauƙi ba? Ji tsoron Allah, mutum shiyarwa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah ne ya faɗa, ya ce ni ba a taɓa nuna mu abubuwa guda biyu a bani zaɓi a cikin su ba face na dubi wanda ya fi sauƙi sai in ɗauke shi. An fahimci wannan da kyau? Haka wallahi malam, zance mafi inganci, in dai zaka tsaya akan kaifi na hadisi ne, ba bin wani zantuttuka na malamai da fahimtansu na kwakwalwansu ba, wallahi wallahi zancen da yake daidai shine idan juma'a ta haɗu da idi, in kai idi an ɗage maka juma'an, kuma ba wani magana azhar. Ka je kai ta baccin ka sai la'asar, ko ka fito kai sallar la'asar ka. An fahimci wannan da kyau? Saboda ma kawo dalilai na maulanka, har ma suke kawo wani dalili ma wanda da hankali ma za a yi musu da dalilin bai da ƙarfi. Sai ka ji sun ce maka to ai Allah madaukakin sarki ya wajabta wa kowane musulmi kowace rana ya yi salloli guda biyar ne. To yanzu idan kai baka yi juma'a ba, ai sallolin sun zama guda huɗu. Kaga rudu ne wannan. Waye ce guda huɗu ne? Waye ce guda huɗu ne? Guda biyar din ne har yanzu. Dama yanzu ina gobe ne za mu yi sallan idi. Yanzu mun yi sallan isha, wannan sallan ishan ta yau ce. Gobe da wani sallah za mu fara? Ku ce mini ɗaya. Sai wanne? Idi. Ku ce mini biyu. Sai wanne? La'asar. Ku ce mini uku. Sai me? Magariba. Ku ce huɗu. Sai me? Biyar. Sun fito ko ba su fito ba? Ai sallan idin da aka same ta za a yi goben ita ce ta cike gurbin sallan juma'a, ita ce ta cike gurbin sallan azhar din. Don haka har yanzu baka fita daga cikin namba na Allah ya wajabta maka yin salloli guda biyar ba. Har yanzu guda biyar din ka yi. Na'am.
Wasu suna ganin A ƙarshen hadisi, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ya ɗauki fuskar inda yake to mu Za mu yi.
Za mu yi. Yawwa, to ka sa abin da yake faruwa da manzo Allah sallama ya zaɓi cewa to mu za mu yi juma'a. Malamai sai suka ce saboda annabi shi limami ne, idan annabi yana raye kuma ba wanda ya isa ya wuce je ja sallah. Dan haka manzo Allah sallama shine yake limanci. Wasu malamai suka ce wannan shine dalilin da yasa manzo Allah ya ce ni zan zo in yi juma'a, saboda ya jagoranci masu so su yi juma'a su yi juma'a ne. Ka fahimci wannan da kyau? Sannan har yanzu in ka dawo su, manzo Allah cewa ya faman sha'a, duk wanda ya so, kada aka baka kenan. Ina fata mun fahimta. Idan ka so ka je ka yi sallan idin ka, ka koma ka yi juma'an ka, kar wani ya nuna maka yatsa, ka yi daidai. Amma kai ma kar ka nuna yatsa ma wanda ya yi sallan idi ya ce ba zai koma yi juma'a ba. Kar ka yadda ko da wasa, kar ka nuna masa yatsa. Shine kawai bayanin. Ba fa muna cewa fa kar fa mutum ya yi fa idin ya yi juma'a ba ne, a'a, ka yi idin ka, ka koma ka je ka yi juma'a, amma kar ka nuna yatsa ma wanda ya ce ba zai yi juma'a ba kuma ba zai yi azhar ba. Dan ba ka taɓa samun dalili a nassance da za ka kafa masa hujja da shi ba, sai dai maganganun malamai. Shi musulmi ba an turo shi ya bi maganganun malamai. In ka bi ni, na kawo maka hadisi, na kawo maka aya, kaga kenan a zahiri ba ni ka bi ba, wa ka bi? Allah ka bi. Ai dama ai haka ne, ɗalibai da malami kan ai abin da yake tsakanin su kawai hujja. Duk abin da na zo na gaya muku a nan, sai ku ce mu, ah malam, mu fa ba yayanka ba ne, ba kowa muke bautatawa ba, gaya mana dalili. Mu Allah muke bautatawa, to Allah nan da muke bautata masa, gaya ko daga gurin annabinsa. Shikenan, in na gaya muku na kuɓuta, in ban gaya muku ba ku watsar mun da abuna. Wannan shine addini. Ina fata mun fahimta. Shi yasa Imam Malik ibn Anas, Allah ya kara masa yarda, ya zo wata rana ya tsaya akan kabarin annabi ya ce ba wani ɗaya daga cikinmu da zai faɗi magana face magana nan cikin biyu a yi masa ɗaya, ko a karɓa ko a watsar masa da abunsa. Ya ce illa sahiba hadhal kabar, ya ce sai wanda yake cikin wannan kabarin, shine duk abin da ya faɗa iban karan mahaukaciya ake masa. Duk abin da annabi ya faɗa, ka san iban karan mahaukaciya ba ta tsinewa, to haka ake iba da wawaso ake ibawa ma annabi kawai ake wannan. Amma duk wani wanda ba annabi ba, maganansa ana tsinta ne, wanne ne daidai ka ɗauka, wanne ne bai daidai ba ka bar masa abunsa. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya rufa asiri. Mun yi minti nawa?
Awa ɗaya.
Awa ɗaya daidai. Kaga abin da muna ce minti 30 har mun yi awa ɗaya. Allah ya rufa asiri. Na'am.
Kamar yadda sallallahu alaihi wasallam ya ba da zaɓi. Normally a karatu shi akan ce mafi alheri sai ka Yanzu kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da zaɓi.
Eh.
So mostly a karatu, in zo karatu akan ce amma recommended kai kaza shi ya fi alheri. So barin azahar ɗin in an yi idin ko kuma kai idin ka yi, wanne ne malamai suka fi recommend?
Wanda ya fi maka. Yanzu shawari na kake nema, to bari in baka shawari da kuma dogaro da nassi. Ba shawari zan baka kawai da ka ba. Shawarin da nake baka shine, in Allah ya kai mu gobe, ka je kai sallar Idi, ka dawo gida, ka zo ka kwanta, sai la'asar ka fita. Shawarin da nake baka, ka san dalili? Dalili shine kai ai ba annabi ba ne, kuma kai ba limamin juma'a ba ne. Ina fata mun fahimta. Malamai sun ce annabi sallama saboda shi limamin juma'a ne shi yasa ya faɗi wannan. An faɗi wannan, an gane wannan. Ka san kuma abin da yake tabbatar da cewa wannan dalilin cewa annabi saboda limamin juma'a ne ya fita, da annabi ba limamin juma'a ba ne da ba zai fita ba. Ka san dalili? Wancan hadisin da na karanta maka, annabi ya ce ni ba a taɓa bani zaɓi na abubuwa guda biyu, ɗaya mai sauƙi ɗaya mai wahala ba, face na ɗauki mai sauƙin. Ashe da ba dun kujerarsa ta limanci ba, da wancan mai sauƙin zai zaɓa. Ina ba ta fahimta. Shikenan, ni shawarin da nake baka kenan. Kar kuma ka ɗauka. Kun fahimci shawari na da kyau ko? Na dogara ne da hadisai har guda biyu, ta gaba da ta baya. An gano wannan da kyau? Wallahu alam. Na'am.
Wato malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam, kamar yadda ka ɗora mu ɗaliban ilimi shi ne wajen malami na sunna ya yi kuskure ko mun ce ku ce muna magana kai yadda kai malami ne ko ya yi ko ba ka ba, ko muka nema masa gafara ko ba ko ka gwada mana ga yadda zamu. Sannan kuma na biyu malam, Wallahi malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wayar da kanmu kake addinin Musulunci, yanzu mu waye irin wannan abubuwa.
Gaskiya ne, haka ake so.
Waɗansu ma in ka je, wallahi gaba ɗaya su ba kamar ma ba su ma san addinin ba. Yanzu mun samu wayewa ne addinin Musulunci.
Allah ya karɓa mana.
Allah ya saka.
Amin, Allah ya karɓa mana. Allah ya karɓa mana. Na'am, alaikum salam wa rahmatullah. Amin.
Hadisin da yake magana kan cewa manzon Allah ya ce idi ta haɗu ko ya ba da zaɓi, ce mu za mu yi sallah idi ko mu yi sallar juma'a. Kaga ba da sauƙi, amma kuma hadisin ai ba inda ya karanta shi ka masara shi ba inda ban ci kai ban ci ka kan cewa ya ɗauki sallar azhar kan juma'a kai magana kai.
Eh, haka. Eh. To dama sallah azhar ana yin ta ne ranar juma'a? Ai ba a yin ta dama, ba gurbin ta ranar juma'a. Juma'an ne kawai yake da gurbi a gurbin. Ka fahimta? To shi yasa kuma kaga Annabi sallama shi ma da ya zo sai bai ce za a yi azhar ba. Duk fa maganan za a yi azhar ɗin nan fa malamai ne fa. Kuma su a tunaninsu ne ganin cewa ya kamata, ya kamata. Za su zo su ce maka yanzu azhar guda, duk girman sallah, a ce kawai an wuce rana ba ba. Fahimta? Haka za su yi ta ganin girman abin su. To ai wanda ya faɗi abin, ai authority yana hannunsa ne. An fahimci wannan da kyau? Kullum kuma abin da muke tarbiyyar da kanmu akai shine mu dinga gane cewa addinin nan fa ba a yin shi da ka. Ba ya kamata mu ake amfani da shi gurin yin addini ba. Kawai yanda Allah yake so haka za mu yi shi. Ita ce dama muhimmiya. An fahimci wannan da kyau? Na'am. Wallahu a'lam. Kai wannan yaro, me zaka tambaya? Zaka tambayi minti ne zaka tambaya ko me in baka? Minti zaka tambaya in baka ko goron sallah? To kai ba zaka yi tambaya akan karatu ne? Akan karatu? Eh. Eh, in kana so ba? In kana so, in ka je kai sallan idi, sai ka ce wa babanka ya kai ka masallacin juma'a kai sallan juma'anka. Ka ji wannan ko? Yawwa, da ka je ne kai, da ka hada duka biyu kai? Eh? Da ka yi idi kuma ka yi juma'a? To yayi kyau. In ka ga wani abokinka kuma shi ya ce ba dai yi juma'a ba, dai yi idi ne kawai, to shi ma kar ka ce yayi kuskure, kaji? Yawwa. Wallahu a'lam. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi, Allah ya yafe mana. Hadha ma indi, wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.